Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da saduwa da ku a cikin sabon shirinmu na Gare Ku Matasa. Shirinmu da zai zo muku daga sabuwar tashar mu ta New Africa TV Hausa, wanda ni Abdulaziz Rabiu Zakariya Jikan Liman tare da 'yar uwa abokiyar aiki
Amina Abbas Abubakar
za mu jagoranta. Ku kasance tare da mu domin jin yadda shirin namu na yau zai kasance, kasancewarsa na sabon shiri kuma shiri na farko, tare da manya-manyan baƙinmu waɗanda za su yi mana bayani akan manufofi na wannan tasha da ma ita karan kanta wace ce wannan tasha. Ku biyo mu. To da farko muna yi wa babban bakon namu Malam Umar Isa barka da zuwa wannan shiri mai albarka.
To Malam Abdulaziz Jikan Liman, mune maka barka da zuwa kai ma.
Sannan kuma muna wa babbar baƙuwarmu marhaba, Hajiya Jamila Muhammad Rabi'u.
Barka da zuwa Hajiya Amina. Muna miki barka da zuwa.
Masha Allah. Da fatan masu kallo da saurari za ku wato ainihin tara ku kuma biyo mu sau da kafa domin jin irin abubuwan da shugaba ya tanadi.
Afirka girgizajjiya, wato sabuwa kenan. Saboda haka idan muka dubi siyakin sunan kankin kansa, tsabagen sunan zai kai mu ga turba ta musamman menene ainihin abin da ainihin tashar take nufi, wanda idan muka zo kan abin da ya ƙunshi manufofinta da aikace-aikacenta, watakila za mu kutsa ciki mu san wato menene wannan tasha ta dosa kuma wani aiki za ta yi. Amma dai albishirin da za mu yi masu kallo shine su gyara zama, ba tabarma za su shimfiɗa ba, gado za su girka, su ɗora katifa, su tada kai da filo, amma kada su kwanta a wato su ɗan taro da gadon bayan su, domin tabbas za su yaba kuma za su gode da irin aikin da wannan tasha za ta gabatar musu.
Na'am, wato an lasa musu zuma a baki kenan.
Kwarai da.
Na'am.
Saboda haka a wannan tasha ta New Africa TV Hausa, duba da irin yadda wato harshe ko yare ko ƙabilu na Hausawa suke wato yaɗuwa, suke bazuwa, suke fantsama a doron ƙasa a duniya gabaki ɗaya. Ta kai yanzu ba iya Afirka kaɗai ba, saboda tashar ba iya Afirka ake kallonta ba, duk duniya ce.
Wato ko ina ana iya kama ta.
Duk inda kake a duniya za ka kama wannan tasha kuma za ka ga abin da take gabatarwa tare da inganci da kuma wato a kaiwa lamba ta ƙololuwa, mataki na sama, wanda zai nuna maka cewa ai Afirkan nan fa da aka ambata sabuwa, New African nan da aka ce fa, Ita ce take tafiya da kankin kanta.
Wato sunan da ya bi ta.
Saboda haka masu kallo Hausawa da kuma waɗanda Hausa ta mamaye suka zamanto Hausawa, ma'ana suke magana da harshen Hausa, na yi imani tabbas idan suka bibi wannan tasha, suka ci gaba da bibiyarta, da ikon Allah ba za mu ce za mu yi komai a yadda yake ba, amma a yadda muke ji a cikin zukatanmu, yadda muke jin natsuwa a wannan aiki da muka fara, tabbas hakika lallai 'yan Afirka Hausawa da masu magana da yaren Hausa a duniya gabaki ɗaya, tunda ai Hausar har China akwai ta.
Masha Allah. Za su more. Masha Allah.
Asia da yankin Turawa ma Wutar gobara ce, ma'ana wacce abinda Bahaushe yake cewa wai kiɗa da garafi mai tada hankalin dodo.
Wato ta zama dai wutar daji kenan. Mai gama duniya. Haka.
To Hausa ta riga ta zama wannan a doron ƙasa. Saboda haka Hausawa da masu magana ko masu jin yare da harshen Hausa su kwantar da hankalinsu kamar tsumma a ruwa. Wannan tasha ta shirya daram dam dam, sai ta ainihin gamsar da su, ta nuna musu komai a yadda yake a waƙi'i, a zamanance kuma a Afirkance. Insha Allah.
Masha Allah. To shugaba, na fuskanci su kuwa taka in muka baka zaka suka ne filin gaba ɗaya, ga kuma yan uwa mata su ma sun kasa nasu kunnuwan domin jin irin tasu tsaraba. Malama Amina, bismillah.
Za mu yi wa baƙonmu ta musamman Jamila Muhammad Rabi'u tambaya dangane da ita kanta wannan tasha tamu ta New Africa TV, mai ta tanadar wa mata. To Malama Jamila, ko za ki iya faɗa mana me wannan tasha ta tanadar wa mata?
To, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wannan rana mai girma da New Africa TV ta fara aiki. Muna fatar wannan tasha ta kasance ɗaya daga cikin manyan-manyan tashoshi da muke da shi a Afirka baki ɗaya.
Insha Allah.
So, dangane da shirye-shiryen da muka tanada domin mata, shirye-shirye ne masu yawa, sannan kuma masu fa'ida, masu amfani.
Haka.
Idan na ce miki shirye-shirye da aka tanada domin mata, zan iya baki misalin kaɗan daga ciki, kamar shirye-shirye na gyaran jiki.
Haka. Masha Allah.
Daga ciki kuma akwai shirye-shirye na girke-girke.
Yawwa.
Sannan kuma akwai shirye-shirye da muka tanada musamman saboda yadda mace za ta gabatar da rayuwarta a gidan miji, ta yadda za ta kula da yaranta, tarbiyya, yadda za ta kula da gidanta da duk wasu abubuwa da suka shafi mace baki ɗaya.
To masha Allahu, Malama Jamila, a gaskiya na ga kun ɗauko hidima akan cewa kuna so ku bayyanar wa mata cewa gaskiya tashar nan bata basu a baya ba, kuma ta ba su wani musamman fanni daga cikin shirye-shiryenta akan ta bayyanar wa mata. So mata, sai ku kula, ku duba, ku bibiye tashar nan akan wayannan maudu'o'in da za ta tattauna muku da shi. So gare ka, abokin aiki.
To Malam Umar, za mu dawo gare ka kai tsaye.
Na'am.
Za mu so mu ji wani saƙo ne tashar New Africa TV Hausa ta ɗauko domin isarwa ga al'umma.
To, a cewa wani saƙo, kamar mai kallo zai ɗauka kamar wani ɗan abu ne haka a cikin cokali aka ɗauko aka miƙa mashi ko ake son a miƙa mashi.
Na'am.
Da cewa kai wa'anne irin cocorin don saƙonni ne New Africa ta ɗauko domin wato isarwa da masu kallo, to da sai in amsa maka gaba gaɗi.
saƙonni, To wani irin cincirin dan tarin himilin saƙonni wannan tasha ta ɗebo?
Yawwa.
Gaskiya.
To yanzu masu kallo za su san cewa eh, lalle New Africa da gaske take.
Na'am.
To dandazo da mamakon saƙonni da wannan tasha ta ke ɗauke da su domin isarwa da masu kallo abu ne wanda yana da faɗin gaske.
Na'am.
Ba zai yi wannan ɗan ƙanƙanin lokaci da aka yi ɗibar ma wannan shirin a matsayin gabatar da wannan tasha ko matsayin somantaɗi ko sharar fage ko kuma hannunka mai sanda ya wato ainihin wadatar da mu mu isar da wato ɗimbin himilin saƙon da wannan tasha take ɗauke da shi zuwa ga masu kallo ba.
To a tsakuro mana.
Sai dai a buga mana, a buga wa masu kallo misali domin ya zamanto su zamanto wato akan shiri ko da yaushe wannan tasha, da safe, da dare, da rana, kana bacci, kana tafiya, kana cin abinci, kai ko kuka kake yi, akwai kalar launin saƙon da wannan tashar take ɗauke da shi da za ta isar maka, ko dai ta nuna maka yadda za ka inganta wannan kukan ya zamanto ingantacce.
Za ta isar maka.
Saboda New Africa, a sabuwar Afirka kake, to an daina yayin wannan kukan, ko an daina yayin wannan dariyar, ko kasuwanci, an daina yayin irin wannan kasuwancin. Yanzu sabon kasuwanci ne tare da tashar New Africa.
Masha Allah.
To saboda haka wannan tasha tana ɗauke da himilin saƙo, dandazo, wato saƙonni waɗanda za su isarwa da 'yan Afirka, musamman masu kishin Afirka na gaskiya, masu amsa sunansu na 'yan Afirka.
Na'am.
Saboda akwai muna Afirka, akwai kuma 'yan tantagaryar Afirka. Saboda haka wannan tasha tana ɗauke da saƙonni kala daban-daban, kama daga ɓangaren kasuwanci, tarbiyya, ilimi,
Na'am.
rayuwa ta yau da kullum, harkar lafiya, siyasa, wasanni, harkokin da suka shafi nishaɗi da nishaɗantarwa, wayar da kai, karantarwa, ga su nan birjik.
Wato, a A dunkule idan na fahimci wannan saƙo naka, tashar New Africa TV Hausa tasha ce wadda ta a dunkule, a cure, ta haɗa komai da komai na rayuwar yau da kuma kullum.
Kwarai da gaske. Ba abin da ta bari, za ta sha ko ina, kowa yana da nasa kaso. Saboda abin da ke nan shine ba za ka iya isar da saƙo ga waɗansu mutane ba a wani lokaci har sai ka yi wato la'akari da halin da suke ciki. Wataƙila ko dai ka zama irinsu, ba ina nufin ka rikide ka zama irinsu ya zamanto kuna abu ɗaya ba.
Haka ne.
Na'am.
A'a, sai ka ajiye matsayinka, ka ɗauki wata riga ta aro ka saka da za ta iya kai ka ko za ta iya zama tsani da za ka isa zuwa ga waɗannan mutane.
Haka.
Amma idan ka ce za ka tsaya daga gefe ka yi zagi ko ka yi wato suka, to madadin fa ka gyara wannan giɓin, to sai ka ƙara Kwankwatsi waɗansu haƙoran.
Na'am. Na'am. A gyara. Sai a ƙara ɓarna. Wato abin da Hausawa suke cewa an ɓata goma, Na'am.
ɗaya ba ta gyaru ba. To saboda haka wannan tasha ta ɗauki sabon salo da sabon launi da sabon taku da za ta isa ga kowane irin mutum.
Na'am.
Kowane irin wato ɗan adam, namiji ko mace, babba ko ƙarami, a kowane irin ɓangare na rayuwa, tana da launin sabon tsarin da za ta wato ainihin tattaka ɗaya bayan ɗaya har ta kai ga wannan mutum cikin ruwan sanyi, ko a ɓangaren addini.
Ko yaro.
Kamar in na gane me baƙonmu yake so ya wasafa wa mutane cewa za a taru ne kowa ya kawo al'adar shi, amma sai mu fito da wata al'ada a tsakiya wadda kowanmu zai tashabuh a cikin shi.
Ƙwarai da gaske.
Wanda za kamar yadda ake cewa a Turanci a third culture.
Kowa da kowa zai shiga.
Ƙwarai da gaske.
Tsakaninmu, kai ga naka al'adar, ni ga tawa al'adar. To yanzu me ya kamata mu zauna mu yi, mu haɗa, mu zama muna da wata wadda mu za mu ya samu
Kowa zai zama yana shiga ciki.
Bari in buga muku misali na abu guda biyu.
Na'am.
Misali na farko, akwai wasan drama da ake yi musamman tunda ana magana ne na Hausawa, kuma aka ce Hausawa tushensu watakila musamman a yadda zahiri yake bayyanawa arewacin Najeriya da kudancin Nijar da kuma wasu yankunan ƙasashe na wato ainihin Afirka.
Haka.
To idan muka koma Najeriya mu buga misali da su, ba don muna goyon bayan can ne kawai Hausawa suke ba, a'a, sai dan nan ne misalin da za mu ɗauko yake.
Na'am.
Akwai manya-manyan yaruka guda uku waɗanda ake amfani da su.
Haka.
Yarbanci da Ibo da Hausa.
A Najeriya.
Wanda har a tsarin kuɗin Najeriya zaka ana wa zo Biya.
Biya.
Ma'ana duka kalmomi ne da suke ishara zuwa ga a zo, A taho.
A taho.
Me ake nufin idan an taho ɗin? A cicciɓa, a ɗaga, a wato tafi sama ga baki ɗaya, a ɗaga wata manufa, wani gaci, a kai ta ga wani abu.
Isar da ƙasar wata
Yawwa.
To zaka ga dramar da ake, sai ka ga wa, ma'ana Bayarabe ya zo ya yi ƙoƙarin ɗaga Najeriya, ta ƙi ɗaguwa gare shi. Ko biya, Inyamuri ya zo ya yi ƙoƙarin ɗagawa, ta ƙi ɗaguwa.
Shi ma
Ko zo ɗin shi kankin kansa ya zo ya yi ƙoƙarin cicciɗa ta, amma ta ƙi ɗaguwa.
da Gaskiya.
Amma lokacin da ya waiga aka ce ga wa, ga zo, ga biya, ba su uku kenan ba?
Aka ce wa, ga zo, Haka.
Ai Bahaushe kan ce wai uku duwatsun murhu ko?
Sun haɗa sun
Eh, haka.
To sai ka ga sun cicciɗa Najeriya, sai ka ga an ɗaga ta.
Wato dai kamar yadda tukunya ba ta iya zama kan duwatsu biyu, sai an haɗa uku.
Dole
Haka wannan misali naka yake.
To shine hannu ɗaya baya ɗaukar jinka.
Na'am.
Saboda haka to dole sai an ɗauko wancan, an ɗauko wannan, an ɗauko wannan, sai a ɗora sama, sai kowa a tafi da shi lokaci ɗaya.
An haɗa. Wato dai hannu da yawa.
Shi ke ɗaukar jinka.
Tabbas.
Ko kuma hannu da yawa maganin ƙazamar miya.
To da wannan misali naka na hannu da yawa za mu tunasar da masu kallonmu da saurare akan lambar da za su iya samun mu domin ba da tasu gudunmawar tambaya ko kuma neman ƙarin bayani. Masu kallonmu da sauraron mu, kada dai ku manta kuna tare da New Africa TV Hausa, wadda take gabatar muku da shirinta na farko tare da shugaban wannan sashi ɗin gurgun domin ji daga gare shi da kuma ma'aikatan wannan sashi. Za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: +24 91 83 43 43 688, ko kuma +24 91 83 43 47 88. Ku ci gaba da kasancewa tare da New Africa TV Hausa domin samun nishaɗi da kuma dukkanin abin da kuke buƙata na yau da kullum. Amina, gare ki.
To, masu kallon mu, muna so ku bi mu a yanzu. Kun ji mai bayani ya bayyana muku akan taken da wannan shiri yake ya zo mana da shi, wanda a gaskiya na san yana ne yana nishaɗantar da ku, yana ƙara muku wasu ƙarfin gwiwa. Sai ku biyo mu, ku kira mu a wayannan lambobin waya don kuma ku ba da taku gudunmawar da wasu tambayoyin da kuke da su. To.
To idan wato muka koma a wato bayaninmu na ɗazu cewa hannu ɗaya baya ɗaukar jinka ko kuma hannu da yawa maganin ƙazamar miya. Akwai hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da yake tabbatar mana da cewa ko da yaushe, ko da yaushe al'umma haɗuwa ita ce alkhairi, rarrabuwa da farraka sharri ne a cikinsu.
Na'am.
Wannan duka a ƙarƙashin misalin da ke nuna cewa New Africa TV Hausa ta karaɗe kowane ɓangare, a gutsura wa kowa ɗan abun da yake buƙata, ko da bai kai ya kalacin da zai cika ƙwanjin shi ba.
Ya zamanto dai
Amma dai an gutsura masa.
Yana da rabo a ciki.
ya ɗan lasa ko yaya ne.
Na'am.
Shine misali mutanen da suke cikin jirgin ruwa a cikin tsakiyar teku.
Na'am.
Jirgi yana tangal-tangal, ana tafiya lami lafiya.
Na'am.
Ciki lafiya baka lafiya. Mutanen ƙasa, jirgin yana da hawa biyu ne. Ku na ƙasa sai kuka ji kishi, ba ruwa.
Saboda suna can ƙasa, wasu a samansu.
Wasu na sama, wasu na ƙasa. Ai na sama su za su fi kusa da ruwa saboda su haka kawai za su yi su ɗebo ruwan.
Haka. Su kamfato su sha.
Su kamfato su sha.
Haka.
Su kuma na ƙasa fa suna ƙasa.
Sai sun zo sama.
Sai sun zo sama. To a lokacin da suka buƙaci na saman su ba su ruwa, sai suka ce, "Ah, ba kun fi mu kusa da ruwan ba? To me kenan?" Wai su fasa jirgin su ɗebo.
Su ɓula ta ƙasa kenan.
To kaga misali idan babu taimakekeniya, idan na ƙasa suka ɓule jirgin, me zai faru?
Ruwa zai shigo, ƙarshe du a nutse a mutu.
To wa ya ja?
Rashin taimakekeniya.
Rashin haɗa hannu a wato ainihin tada wani abu.
Haɗa hannu, tabbas.
Misali na biyu, ko in ce na uku.
To kafin mu je misali na biyu, iyayenmu mata na san suna nan a gaban akwatunan talabijin ɗinsu, suna kuma kallon wannan shi namu mai albarka tare da neman lambobin wayanmu domin ba da tasu gudunmawar. Haka kuma na ga iyayenmu mata na cikin studio su ma nasu bakin yana ta motsi, ina ganin za mu ba su dama domin tofa nasu albarkacin baki.
Ƙwarai da
Gaskiya kam.
To masha Allah.
To gare ki Malama Jamila, tun ɗazu kin faɗa mana akan shirye-shiryen da ita wannan tasha ta tanadarwa mata. To ko za ki ɗan iya mana tsokaci akan wasu daga cikin waɗannan abubuwan da kuka tanadarwa mata a wannan tasha?
To, kamar dai yadda na faɗa miki cewa shirye-shiryen namu shirye-shirye ne da suka ƙunshi abubuwa daban-daban.
Kala-kala.
Kamar in baki misali yanzu a kan shirye-shirye na gyaran jiki.
Aiwa, haka.
To, shirye-shiryen gyaran jiki dai shirye-shirye ne da muka fitar da shi, ba wai za mu yi amfani da abubuwa ba ne na zamani.
Na Haka, yawwa.
Saboda kamar yadda kika sani, abubuwa na zamani yanzu da ake amfani da shi abubuwa ne da suke da side effects a jiki.
Wato ɓangaren cutarwa a jikinsu.
Eh, suna da cutarwa sosai a jiki kuma
Yawwa, suna da
Bayan amfanin da za su yi ma, sai kuma su cutar da kai a wani ɓangare.
mutane za su yi maka amfani ne kaɗan, cutarwar da za su yi maka zai zama shi ne mafi da yawa.
Tabbas. Kamar ina so in gane, kina so za ku yi amfani kenan da abubuwan da mutane sun san da zaman su, kuma ba abu ne waɗanda aka
Suke cutarwa.
Ƙwarai kuwa,
suke cutar da mutane ba, kuma sannan abu ne waɗanda kowa yana da su a gidan shi ko kuma yana amfani da shi don yau da kullum.
Ƙwarai kuwa.
So
Eh to, gyaran jikin kamar yadda na faɗa miki, gyaran jiki ne da za mu yi amfani da abubuwa da muke da shi a kicin ɗinmu. Kamar yanzu masu kallo za su yi mamakin ya za a yi abubuwan da zan yi amfani da su a kicin a ce su ne zan yi amfani da su in gyara jikina.
To ina ganin Malama Jamila, za ki ɗan sa mana aya kaɗan a cikin kicin ɗin nan, mu shiga cikin ainihin tabarman masu kallon mu da sauraron mu domin jin abin da suka ƙunso mana.
Abu ne na mamaki.
Da wa muke tare?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Masha Allahu, da wa muke tare?
Kuna tare da Malam Mubarak.
To Malam Mubarak, gashi kana tare da New Africa TV Hausa a cikin shirinmu na farko a wannan rana mai albarka. Menene abin da ya fi burge ka da wannan gidan talabijin mai albarka, ko kuma wace tambaya ce kake da ita?
Ok, ni dai kawai na kira domin miƙa godiya ta ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma in yi godiya gare ku.
Na'am.
Kuma in maku addu'a Allah Ubangiji ya karfafe ku, ya ba ku ikon kawo mana shirye-shiryen da za su ƙayatar da mu, su amfanar da mu, su ilimantar da mu.
Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Kuma ina wa babban bako da aka yi barka da zuwa da sauran baki da kai kanka, muna godiya sosai, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin ya Allah. Malam Mubarak, wace magana za ka iya yi ko kuma wani ƙarin bayani za ka iya yi dangane da bayanin da iyayenmu mata suka fara akan cewa wannan tasha bata bar 'yan uwa mata a baya ba wajen kawo musu shirye-shirye kala-kala waɗanda za su da su kan turba, kamar yadda shugaba ya faɗa, sabuwar Afirka baki ɗaya? Wani irin bayani za ka yi a kai?
Eh to, Alhamdulillah, tun da dai kaga an ci tasha ce ta kowa da kowa, ma'ana ba a bar kowa ba, kamar yadda na fahimta mata su ma suna da nasu kaso ciki.
Haka.
Kamar yadda baƙuwar ku ta fara bayani cewa akwai shirye-shirye da aka tanadar ma mata na musamman.
Ƙwarai kuwa.
To muna fatan ya kasance abubuwan da za a kawo muna za su amfanar da mu insha Allah. Allah Ubangiji ya samu wannan gidan TV albarka ya kuma karfafe ku gaba ɗaya.
Amin, amin.
Muna
Amin, amin.
Muna godiya, Malam.
Allah ya saka muku da alkhairi.
To mu ma muna godiya, Malam Mubarak Muhammad Abdallah, da wannan kira naka. Malama Jamila, kin fara bayani a cikin kicin, muka katse ki muka hau tabarmar masu kallo da kuma saurare. Yanzu mun dawo cikin kicin ɗin ɗungurungum, da fatan za a yi mana abin daɗi mu ci.
So kamar yadda na faɗa cewa mutane masu kallo za su yi mamakin cewa ya za a yi abubuwan da zan yi amfani da su in yi girki.
Haka.
Su zan yi amfani in gyara jiki da su. Abu ne na mamaki sosai.
Tabbas, gaskiya kam.
So mun yi amfani da wannan hanya ne lura da cewa New Africa TV yanzu muke gabatar da shirye-shiryenmu, shi yasa muka ga ya kamata mu ma mu samu sababbin abubuwa da za mu yi amfani da su.
Wato sababbin abubuwa aka ɗauko domin kawo wa ainihin 'yan uwa mata domin su ma su zamanto sababbi, ba iya maza ba kenan.
Eh.
Masha Allah.
Don haka yanzu misali kamar idan zan baki misali, kamar yanzu in ce kamar baking powder haka.
Yawwa.
Mutum zai yi mamaki sosai a ce ya za a in yi amfani da baking powder in sa a cincin, in sa a miya, a ce ita zan yi amfani da ita in gyara
Kuma ki gyaran jiki, tabbas.
So abu ne mai mamaki, babban abu. Don haka muke fatar cewa 'yan uwa mata za su bibiye mu a shirye-shiryenmu domin su ga yadda za mu yi amfani da waɗannan kayayyaki da muke da su a kicin ɗinmu.
Masha Allah.
To Malama Jamila, muna godiya, da fatar mata, 'yan uwanmu mata, kuna ji dai. Za a koya muku yadda za ku kula da kanku. Yanzu na san cewa kuna nan kuna mazari, kuna jin daɗi akan cewa yaya ma za a ce za ku kalla wayannan programs ɗin. So muna son ku ku bibiye mu a cikin wayannan shirurrukan namu. Insha Allahu muna da baƙi kala-kala da za su zo su dinga bayyana muku irin wayannan abubuwa da yanda za ki kula da kanki, ki kula da mijinki, ku kula da rayuwarki tun daga farko har ƙarshe. To gare ka, abokin aiki.
Sai ina godiya sosai sosai. Kai tsaye za mu koma wajen shugaba domin ci gaba da kuma wato ainihin jin abubuwan da wannan tasha mai albarka ta ƙunsa. Shugaba, za mu so mu ji wato ainihin a wane fata ko kuma wane mafarki wannan tasha ta New Africa TV Hausa take da shi ga al'ummar nahiyar Afirka da ma al'ummar Hausawa da masu magana da Hausa na faɗin duniya baki ɗaya.
Na'am. Mafarki, duk wanda ya mafarki, musamman in mai kyau ne, zai tashi yana ɗauki, yana farin ciki.
Haka.
Yana mazari, yana wato jin daɗi, yana nishaɗi, fuskarsa tana ƙyalli.
Har ma ya ba da labari.
To ai kafin ya ba da labari sai da musulunci ya mai katanga. Tunda ai akwai mafarki a musulunci.
Haka.
Saboda haka Annabi ya yi ishara cewa idan kai kyakkyawan mafarki, to kada ka gaya wa kowa sai amininka, masoyinka mai maka fatan alkhairi.
Sallallahu alaihi Wato wanda yake son ka Na kusa da kai.
Yawwa. Shi ya samu ma da New Africa TV Hausa ta kwance kwancin kwana ta rangada mafarkinta.
Masha Allah.
To sai ta ce ba za ta gaya wa kowa ba sai masoyanta, aminanta, su ne masu bibiyarta, waɗanda suke tare da ita.
Wato dai masu kallon mu kenan da sauraron mu a daidai wannan lokaci.
Masu kallon mu yawwa. Saboda haka sai ya zamanto mafarkin New Africa TV Hausa shine ta karaɗe Afirka gabaki ɗaya, sama da ƙasa. Kai, ba Afirka kaɗai ba, har duniya. Yadda ake jin manya-manyan tashoshi da kafafen sadarwa na duniya waɗanda suka keɓanta a abu ɗaya kawai, watakila labarai, wasanni, rahotanni. To ita New Africa a matsayinta na New Africa ɗin, ta wato sabanta duniyar gabaki ɗaya, ko da sunanta zai tabbata a New Africa ɗin, ya zamanto mafarkinta ya cika na ta sabanta duniya a ɓangaren al'ada, ta sabanta duniya a ɓangaren addini, ta sabanta duniya a ɓangaren kasuwanci.
Ta haɗiye komai. Wato kowane ɓangare ba inda bata bari ba.
Kowane ɓangare ya zamanto New Africa ta wato ainihin karaɗe ɓangaren al'ummar Hausawa da ma waɗanda suke Hausa, ya zamanto Kowa ya shigo yana son ya iya Hausa.
Kowa ya samu rabonsa. To ina ganin shugaba, da wannan misali naka na mafarki za mu tafi hutun rabin lokaci. Masu kallonmu da sauraronmu, kada dai ku manta kuna tare da New Africa TV Hausa a cikin shirinmu na Gare Ku Matasa, shiri na farko da yake zuwa muku daga wannan sabuwar tasha tamu. Kada ku yi nisa da akwatunan rediyon talabijin ɗinku, domin kuwa za mu dawo da wasu zafafan tambayoyi zuwa ga shugaba da kuma ma'aikaciyarmu ta ɓangaren mata.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kada dai ku manta, kuna tare da tashar New Africa TV Hausa a cikin shirinmu na Gare Ku Matasa. Shiri na farko da yake zuwa muku a wannan rana mai albarka, a inda muke tattaunawa akan manufofi na wannan tasha, aikace-aikacenta da ma yanayin yadda shirye-shiryenta yake kasancewa. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin ci gaba da samun yanayin yadda wannan tasha yake a tattare da mu. Na dawo kanka, Malam Umar, domin a ci gaba da ko kuma ƙarasa mana ainihin wato jawabin da ka ɗauko akan fata ko kuma mafarki na wannan tasha ta New Africa TV Hausa.
Na'am, wato mafarkai-mafarken da wannan tasha take a kansu suna da ɗimbin yawa. Wannan ɗan guda ne ta tsakuro take wato ainihin bayyana shi ga masoyanta, kamar yadda nasi ya tanadar cewa idan kai kyakkyawan mafarki to ka faɗa, domin mafarki kaman abu ne ɗaure a kafar tsuntsu, idan ya faɗi nan ba a ɗauka ba, zai tashi ya faɗa kan wani. So saboda haka, tunda mun yi kyakkyawan mafarki, dole mu gaggauta bayyana shi ga masoyanmu, su ne masu kallon mu.
Wanda a yanzu haka kenan ake isar musu da shi.
Wanda a yanzu haka muke isar musu da shi. Saboda haka muna da yaƙini 100% kowane ɓangare da muke magana a kansa, kowa ya ji muna tare da shi, kamar yadda mu muke jin kowa yana tare da mu, manya da yara, maza da mata, kowane ɓangare, harkar ilimi, siyasa, kasuwanci, maza da mata, harkar noma, kiwo da kowane irin wasanni, duka muna tunani suna tare da mu, mu ma muna tare da su.
Masha Allah. Noma, kiwo. Masha Allah. Nishaɗi da sauransu.
Saboda haka wannan ɗaya ne daga cikin dubun dubatar mafarkai waɗanda daga ƙarshe muke fatan samun wato kyakkyawan sakamako daga wannan kyakkyawan mafarki sun da mun furta shi.
Masha Allah. Sakamako. Masha Allah.
Saboda haka kenan ba magana ya tashi daga kan New Africa ya koma akan wata tasha ko kuma wani ɓangare, tunda mun riga mun furta, mun yi amfani da nasi. To fatan mu Allah maɗaukin sarki ya cika mana mafarke mafarken mu, kuma ya ƙara ba mu damar kwanciya da munshari mu sake wasu mafarkai daɗaɗa waɗanda za mu isar da wato ainihin waɗannan mafarkan zuwa ga masu kallo, masoyanmu daga ko'ina a faɗin duniya. Kamar yadda nake gaya maka, ita Hausa ta yi mamaya.
Wato ta mamaye ko ina da ina.
Har Turawa. Zan buga ma misali. Akwai tasha daga cikin tashoshin da aka yi fira da wani mutumin ƙasar Sin, yana rera waƙa da Hausa.
Waƙa?
Waƙa sosai, wanda ko da Hausawan ba kowa ya isa ya yi waƙa ba, sai wanda Allah ya baiwa baiwar yinta.
Ba kowa ya iya rera waƙa ba, haka.
Haka kuma na sake ganin wani ɗan yanki na firar da aka yi da wata 'yar ƙasar Jamus, Baturiya. In ka ji yadda take magana da amfani da manyan kalmomin da Hausawa suke amfani da su a matsayinta na wacce take karatu a tsangayar nazarin al'adu, abun sai ya baka mamaki.
koyon Hausa, yaren Hausa.
To saboda haka mafarkinmu so muke New Africa ta mamaye duniya gabaki ɗaya, ya zamanto duk wani wanda yake da wata buƙata ko kuma duk wani abun da ake da shi a cikin shirye-shiryen da New Africa take so, ya zamanto ya samu kason shi a ciki.
To ina ganin daga wannan tsangaya za mu leƙa wajen 'yan uwa mata domin jin abin da suka tanadar mana. Malama Amina, gare ki.
To, baƙonmu ta musamman Malama Jamila, ɗazu kin ɗan fara takaita mana bayanai a cikin abubuwan da kuka tanada a wannan tasha ta tanadarwa mata akan yanayin yadda za su kula da kansu ta wurin zama a ce ta gyaran jiki da sauransu. To yanzu ko za ki iya ɗan mana tsokaci akan yanayin yadda za su dinga yin girke-girke a cikin kicin ɗinsu?
So, ta ɓangaren girke-girke dai, kamar yadda na faɗa, a ɓangare ne da muka sa shi ya shafi girki na dukkan nahiyar Afirka gabaki ɗaya. Ba wai za mu takaita akan girki na zamani ne kawai ba. Zai kasance akwai girki na
na zamani da kuma na gargajiya.
Ba wai na gargajiya kawai ba, mun sa mun yi ƙari.
Wannan kenan ba a bar iyayenmu wayanda suke sun ɗan ja kwana biyu ba suke ganin kamar yanzu duka mu ba za mu yi masu abin nan ba, to su ma ɗin kenan an saka su a ciki.
Zai kasance kaɗan daga cikin abincin da ya shafi Sudanai.
Wato akwai su tubani kenan, irin su ɗan wake.
Gaskiya sosai. Eh, duka So bamiya, har abincin da ya shafi Sudanai ma, ba wai kawai abinci da ya shafi na Afirka ba, duka muna fatar insha Allahu za mu gabatar da shi a wannan tasha.
Duka. To masu kallon mu dai kuna ji Za a tsokano muku a kan maganganun yadda za ku yi gargajiya, abinci na yin gargajiya, na gargajiya da kuma na zamanance. So iyayenmu da 'yan matanmu, dukan ku ba barku a baya ba. Wannan tasha ta zo muku da abubuwa kala-kala, ta ɗauko Afirka da girmanta gaba ɗaya, kamar yadda na gani gaba ɗaya da girmanta ta ɗauko.
Wato ɗungurungum aka ɗebo. Masha Allah.
To shikenan.
Masu kallon mu da sauraron mu, kada dai ku manta kuna tare da tashar New Africa TV Hausa. Haka kuma za ku iya shigowa cikin wannan shiri namu domin tambaya ko kuma ba da taku irin gudunmawar. Za ku iya samun mu a kan lambar waya kamar haka a +249 183 434 788. Zan sake maimaitawa. +442, lambar ita ce +43 91 83 43 4788. Malam Umar, idan na dawo gare ka, na san akwai tambaya da tana nan tana cikin kawunan masu kallon mu a daidai wannan lokaci domin neman sanin manufofi na tashar New Africa TV Hausa.
Na'am. Hakika.
A tsakuro mana kaɗan daga ciki, saboda na fuskanci ba ƙaramar ɗamara aka yi ba. Idan aka su kwana aka shiga fagen wato ainihin sukuwa, to babu ma inda man zai ƙare.
Kwarai da gaske. To, a manufofi na wannan tasha ta New Africa sun dogara ne kacokan akan manufofi da addinin Musulunci ya gindaya wa duk wani musulmi wanda ya imani da Allah 100% cewa a matsayinsa na musulmi ya ɗora rayuwarsa akan turba ta daidai gwargwadon iyawarsa, saboda ba wanda ya isa ya ainihin bauta ma Allah 100% sai annabawa waɗanda su Allah ya ba su wannan.
Na'am.
Shi yasa ya tsarkake zukatansu, ya zamanto shaiɗan ba shi da rabo a cikin wani abu na sauya al'amarinsu, domin saƙon Allah ya samu isa 100% akan tsafta.
Na'am.
Saboda haka manufofin wannan tasha bai fi zamantakewa ta inganta, zumunci ya ƙara ƙulluwa, kasuwanci ya haɓaka, ilimi ya bunƙasa,
Haka.
Na'am.
lafiya ta ƙaru, siyasa ta sassaita, ya zamanto duk abin da ake da shi al'adu su tabbata, ya zamanto an lafiya ta
Siyasa ta gyaru. Lafiya ta wadata.
Ta wadata, haka.
wadata, arziki ya yalwata, ya zamanto nishaɗi shi ma ya wato ainihin fantsama a cikin al'umma, kowa ya mamaye ko'ina.
Nishaɗi ya wadata shi ma. Ya kuma mamaye kowa da kowa.
Yanda za a samu kwanciyar hankali.
Amma duka waɗannan abubuwan bisa turba da karantarwa ta addinin Musulunci, domin tashar kakaf ɗinta ba arne ko ɗaya, duk musulmi ne suke tafi da ita.
Na'am.
Dole ne mu yi kishin Musulunci, mu yi kishin al'ummarmu bisa yawa da al'adunmu.
Masha Allah. Ƙwarai. Da kuma al'adu. Na'am.
Saboda haka
Bisa ga tafiyarwar addinin Musulunci.
gabaki ɗaya, shi yasa annabi Allah da ya aiko shi, ya aiko shi zuwa ga maza ne kawai?
Tabbas.
Ina.
Ina, har da mata.
Har da mata.
Ƙwarai.
Shi yasa mata sun taɓa yi ma annabi wannan tambayar, suka ce ya Rasulallah, shin Allah ya aiko ka zuwa ga mata ne, wai maza ne,
Kowa da kowa.
Zuwa maza,
Na'am.
ko har da mu mata?
haka.
Annabi ya ce maza da mata duka Allah ya aiko ni.
A ciki.
Ce to me yasa ku maza idan aka yi ku wani yaƙi kuke zuwa, mata ba sa zuwa?
Haka.
Me yasa Allah ya ce ku je masallaci in za ku yi sallah, mu kuma mu yi cikin gida?
Mata suna yi cikin gida.
Me yasa? Suka dinga yi wa annabi tambaya. Annabi ya ce haka ne. Ce lalle mata sun hankalta, sun ankare. Tunda mata suke ba su taɓa yin tambaya ta hankali irin wannan ba, ta ilimi.
Ta ilimi. Na'am.
Sai wani sahabi ya ce ai tsara musu akai. Sai annabi kawai da kai bai ce masa komai ba.
Na'am.
Ce Allah nan da ya aiko ni, ya aiko ni zuwa ga maza da mata.
Da kuma mata.
Ce amma ki je ki gaya wa mata da suka aiko ki a matsayin wakiliyarsu, duk wahalhalun nan da maza za su yi kakkaf ɗinsu, su mata an tara musu shi a cikin abu ɗaya, shine su bi mazajensu na aure.
Na'am. Eh. Na yaƙi, na komai. Na'am. Wato ɗungurungum idan mace ta bi mijin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara a matsayin mijinta.
Mijinta to ta tsira. To don Allah, ashe musuluncin nan ba maza ya kamata su ma su yi bore ba?
Na'am. Haka.
Ce to ya haka a al'amari ya kasance irin takaddama da ta faru tsakanin sahabbai lokacin da
Na'am.
Eh, haka.
sahabbai suka zo suka ce ma annabi zahaba ahlud duthuri bil ujuri yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim.
Eh, bil ujuri. Ya subhanallah.
Me annabi ya ce musu?
Haka.
Awalaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tusaddaqun?
Ƙwarai.
Fa inna tasbihatin sadaqa wa Ya dinga jero musu.
Na'am.
Masu kuɗi da suka ji cewa annabi ya ba da garaɓasa, su ma sai suka sai amfani da kuɗin nasu kuma su ma su
Su ma sai suka dinga yi. Kuma su ma su yi wancan.
Kuma sannan su koma.
Suka zo suka ce Rasulullahi ta tashi, masu kuɗin nan fa sun biyo mu, su ma suna yi.
Sun baje.
Sai to inna Allah faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq.
Gaskiya ne.
Haka Allah ya tsara al'amarinsa. To saboda haka mata da maza da kowane ɓangare, shi yasa wannan tasha manufofinta jigajigai shine a gudu tare a
Na'am.
A tsira
A tsira
tsira tare.
tare.
Na'am.
To
A gudu tare a tsira tare. Na ga malama Amina sai saboda haka dai idza kunta fi amrin fa kun fi.
baƙonmu na yau. To gaskiya. Yauwa.
Haka. Wato kana cikin al'amari ka kasance a cikinsa da gaske.
Wannan ita ce kawai kai shi yadda ya kamata.
Na'am.
To baƙonmu, gaskiya mun ji abubuwan da kake tanada. So yanzu za mu ba wa baƙonmu akan ta bayyana mana su kuma me mata aka tanadar musu dangane da harkar ilimi. Su ma mu ji irin gudunmuwar da za a ba su su ma saboda su san cewa wannan tasha ta ba su dama cewa za a yi musu bayani akan dangane da su ma kansu ilimomin da za su yi.
Haka.
Akwai fanni kala-kala da yanzu da maza kawai aka san suna yi, yanzu kuma mata sun fantsama. Kuma a yanayin yanda muka duba yanzu rayuwar duniya ta zama mata sun dan fara rinjaya, so su ma yanzu ba a basu a baya ba. So ko za mu samu wani bayani
Kamar dai yanda wannan gidan TV namu ya ɗauko.
Shi ne ai.
daga gurin bakuwar mu?
To dangane dai da ilimi, wannan tasha kamar yadda muka faɗa cewa New Africa TV ne za ta kawo ita kanta ilimi, ilimi wanda ya shafi mace.
Na'am.
Ba wai misali kamar yanzu nan idan aka yi magana kan gidan TV nan, shi kanshi misali ne. Don saboda a da za ki ga mace ba ta aiki gidan TV.
Za ki ga wasu mutane suna bambanta tsakanin mace da namiji wajen bayan kuma saƙo in
Haka ne, haka ne.
Haka.
ya kasance ko da a ce a cikin mutane ne yaran ku ɗaya, jinsin ka in ya baka shi misali kuma ta ɓangaren ka ila ya fi shigar ka kuma ka fi ɗaukarsa da wuri.
Shi ne.
Tabbas haka ne.
So kin ga kenan ba a je da nisa ba, nan kusa kusa wannan gidan TV a misali ne babba a tattare da mu.
Kamar dai yadda muke zaune haka.
Saboda yanzu Shi ne ai. A da ba za ba yadda za a yi mace ta zo ta gabatar da shiri a wannan gidan TV.
Tabbas an Kamar yadda Turawa suke cewa an ba da gender equality.
Shi ne ai. So yanzu kin ga mace tana da hurriya da za ta zo ta gabatar da shiri kamar yadda namiji zai gabatar. Wannan ma ci gaba ne da muka samu da wannan tasha
Yau. Kuma kin san akwai halin da ake samu wanda wani bayani mata za su iya bayyana wa mata su gane.
Haka ne, musamman shirye-shiryen da ya gabata.
So kin irin haka wannan tasha ta ba da wannan fursa na ko wannan dama na cewa za ta iya ba da mata za su ba da bayanai akan wani abin da mata suke buƙata.
Dama. Kuma kin san wani abu, wato Malama Amina, ku mata kuna da ɗan wani abu wani lokacin, wato kukan ɗan dinga yin wasu 'yan maganganu wanda ba mai ganewa sai mace.
Eh. Sai Haka ne, haka ne.
Kuma shirye-shiryen mace ai ya fi tasiri a mace.
Sannan to kuma sai gashi alhamdulillah ita wannan tashar ta ba da wannan fursa wanda kin ga za a yi bayani ne ta yanda ku mata za ku gane kuma daga mace ce yar uwarku. So Malama Jamila.
Shi ne ai. Kin ga musamman don haka mata kuma ko da mace misali tana da tambaya abin da ya shafi rayuwarta ko abin da ya shafi ilimi, za ki ga wani lokaci tana jin yau nauyi saboda maza ne ke gabatar da shirin.
Haka.
To amma yanzu akwai mata, don haka idan mace tana da tambaya kai tsaye za ta iya kira domin ta tambayi tambayarta ba tare da tana jin fargaba ko kuma wani abu ba.
Tabbas. Tabbas. Sannan kuma zai iya yiwuwa maybe nau'in tambayar maybe ba za a samu gamsasshiyar bayani ba daga abin nan kuma yanzu ga mace ta zo.
Shi ne ai. Ko kuma tambayar da za ta iya kasance namiji baya da ansa akan tambayar ta. So kin ga yanzu wannan abu ne
To gaskiya muna godiya.
Kin ga yanzu kamar misali aka ce gishiri yayi yawa a cikin miya.
na ci gaba.
To kin ga wannan tambaya ce wadda ta danganci mata.
Shi ne ai. Namiji
Ta danganci mata zalla.
Idan aka yi kunu ya tsinke.
To kaga aka koma kenan fannin kicin wanda kuma Malama Jamila duk ta shishshirya mana wa'innan abubuwan.
Yawwa. Haka. Kamar magana da ta faɗa ɗazu na wato ainihin yin amfani da baking powder ake cewa ko kin san ba shiga kicin nake ba sosai sai kwanan nan.
Eh. To ai kin gani wannan abu ne da ya shafi mata kawai.
Mata.
Na'am. To ina ganin zan ɗunguma in tafi wajen Malam Umar domin a ci gaba da bashi nawa tambayoyin da suke hannuna. A Malam Umar, za mu so mu ji a zuwa ga su wane ne wannan tasha take ainihin wato isar da saƙonninta.
Tayyib. Kafin mu kai gabar, afwan, dan yi waiwaye adon tafiya.
Adon tafiya, haka.
Wato idan aka ce kalmar dama, a baiwa mace dama ko ta samu cikakkiyar dama, wasu mutane sukan jahilci. Kasan an ka ce jahilci, wani sai ya ɗauka an kore mai ilimi ga baki ɗaya.
Gaba ɗaya, eh.
Saboda haka abin ilimi ne yake tabbatar da shi, kuma ilimi ne yake kore shi.
Haka.
So saboda haka kamar yadda Allah ya ce wa fawqa kulli dhi ilmin alim wa ma utitum min al-ilmi illa qalila.
Haka.
Haka.
Saboda haka zaka zama profesa, ka tibintsima, ka jiƙa, ka sha, ka ƙoshi a kogin ilimi a fanni ɗaya, yayin da akwai wani fannin a gefe baka san komai a kansa ba.
Akwai fannoni da
Tabbas haka ne.
To a lokacin an ce ma jahilin wannan abu, sai ka ji zafi. Alhali kuma haka hakika yake.
Haka.
Wannan kam ba a isa a ce da kai jahili ba.
Tunda naka ne, ka iya kuma ka sani.
Tunda naka ne Yawa, to wasu sukan jahilci idan aka ce an baiwa mace dama, sai su ce ai shi kenan mu saka mace a jikin sabulu a yi tallarta a duniya. Wannan cikakkiyar dama ce da ke nuna a dama da mace. Idan muka sa mace a talla sai mu makala ta a sama, ya zamanto duk wanda zai zo hotonta ya sha rana ya koɗe, shi ma wata dama ce ga mace. Idan za mu yi tallar mota mu nuna cewa mota ce ta alfarma mai numfashi ko tayar mota, sai ka rasa me alaƙar mace da tayar mota, sai ka ga dai macen ce za a saka talla.
Sai a haɗa tallar da Da tayar mota.
To ba
Wato dai a kamar irin abin da masu jan kunne musamman na yammacin duniya ke kawowa a matsayin shine yancin mace.
Yauwa, to ba wannan muke nufi ba.
Ba shi bane ba.
Dama shine a baiwa mace dama ta isar da saƙonnin da suka shafi mata zuwa ga mata.
Masha Allah, kamar ta wace hanya?
A bisa turba ta musulunci.
Masha Allah.
Bisa karantarwa ta addinin musulunci. Wannan shine dan waiwaye aron tafiyan da dama na so in yi.
Saboda kamar yadda Allah yake faɗa idan ya ce innal muslimina wal muslimati
Sai ya ce wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitat.
Tabbas addinin musulunci ba abin da bai bari ba.
Har zuwa ƙarshe. Ma'ana Allah baya tauye aikin mai aiki cikin ku idan yayi. Sashen ku akan sashe.
Tabbas.
Mata ne ko maza.
Haka.
Wato sai wanda ya fi wani tsoron Allah tsakanin mace
Shin
Da namiji.
da namiji.
In an je makabarta akwai yadda yanayin kabarin namiji da na mace yake ne?
Babu.
A lahira akwai aljanna namiji daban da ta mace daban? Wuta fa?
Duka haka abin yake.
To kenan ashe halittun duka jinsi ne kawai Allah ya bambanta.
Haka ne.
Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn.
La'allakum tadhakkarun.
Saboda haka Allah ya sa jinsi biyu ne, rahama ne gare mu, kamar yadda Allah ya ce Allah ya halicci wasu abubuwa, ya ɓoye wa'yansu abubuwa domin su zama jinƙai gare ku, kada ku yi bincike a kansu.
Kansu.
Allah ya saka dokoki, kada ku ƙetare su. To wannan abun haka yake. Saboda haka kada wayansu su jahilci cewa an baiwa mace dama a ce wai sharholiya za a yi, holewa za a yi, sai amfani da wai what man can do, woman can do even better.
Dole ta tsaya a turbar da aka ajiye.
How comes? Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Wato abin da namiji zai yi mace za ta yi, kai ma wanda ya fi shi.
Fiye Inna sa'yakum lashatta. Allah ya halicci kowa da aikinsa. Yanayin kwiɓi, ko da an ka bibi kwiɓin halitta ta mace da ta namiji ba ɗaya ba ne. Don me? Kwiɓin mace yana da gwaɓi saboda ɗaukar nauyin ciki.
Tabbas.
Na namiji kuma siriri ne. Wanda suka karanta likitanci sun san wannan a zahiri.
Sun san wannan.
To kenan aikin kowa daban.
Malam Umar, idan na fahimci bayananka, tashar New Africa TV Hausa za ta ɗauki komai da kuma kowa ta sa shi a wajen da ya dace bisa tsari, ƙa'ida da kuma dokokin addinin musulunci.
Wannan shine babbar manufar tasha, ko kuma suna daga cikin manufofin tashar wannan manufofin wannan tasha.
Tabbas.
Na'am.
Sai ka ce tambayar ka.
Manufofi na wannan tasha. Bayan nan muka je ga tambaya ta gaba.
Suwa.
Zuwa ga wane ne wannan tasha take gabatar da shirye-shirye?
Wannan tasha.
Wannan tasha, wato akwai tsare-tsare yanda duk wanda yake ma'aikaci ne na kafa ta sadarwa, musamman babba irin wannan da ta kai matsayin a kalle ta a duniya, ya san me nake nufi. Saboda haka lissafe-lissafe ne, kashe-kashe ne, kasafe-kasafe ne, cewa kowanne yana da wato ɓangarensa.
Fanninsa da ɓangarensa.
Saboda haka babbar manufa ko kuma babban saƙo a dunkule, a cure, a cumuimuye a guri ɗaya in an haɗa A mulmule, sai a ce wannan tasha tana isar da saƙonninta ne zuwa ga ɗimbin masoyanta.
kuma a mulmule. Masha Allah.
Su ne masu kallo a nahiyar Afirka, kamar yadda takenta yake, New Africa TV Hausa, don bunƙasa nahiyar Afirka.
Wato don bunƙasa nahiyar Afirka.
Ai ka lura da bunƙasawar, ma'ana abu ne kamar baka ji ana cewa talo-talo mai bunƙasa.
Wannan tasha
Me yasa ake ce masa haka?
Saboda cika da yake da kumbura.
Cikar nan da yake haka ya taso, ce don bunƙasa nahiyar Afirka.
Wato za a kai ta matsayi wanda da ba ta shi.
A kai ta wani gaci Yawwa. To saboda haka babbar manufar ko kuma waɗanda za ta miƙa ma wannan saƙo su ne yankin Afirka musamman da kuma duniya a jumlace.
To da wannan manufa taka za mu ɗaga waya da take zuwa mana a halin yanzu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam, Malam Hassan daga Nijar, mune maka barka da zuwa wannan shiri namu mai albarka.
To, masha Allah, godiya ta tabbata ga Allah ga bisa kullowar wannan tashar.
Na'am.
Nake ganin kamar farkon shirin ku ne yanzu, kuma nake jin manufofinta da kuma shirye-shirye da za ta riƙa kawowa nan gaba.
Haka, wannan shine farkon shiri, kuma muna tare da manya-manyan baƙi ma'aikata na wannan tasha domin gabatar mana da abin da wannan tasha ta ƙunso.
To gaskiya alhamdulillah, abu ya yi kyau.
Na'am.
Kuma muna fatan Allah ya ɗaukaka wannan tashar, kuma ya sa mai kallo ya samu abin da yake son ya gani a cikin wannan tashar.
Amin ya Allah.
Amin ya Allah.
Yawwa, kuma Allah ya ƙara riko, kuma ya ba da ikon jin daɗin aiki a wurin, kuma da jituwa tsakaninsu da masu kallo.
Amin, amin.
Kuma a zamanin nan mai kallo shi ne ke da magana, ya ce abu kaza yake so.
Haka. Ƙwarai kuwa.
Kuma masu gabatarwa su yi na'am da shi domin su riƙa abubuwan da suke
Dama dan shi ake yi. Haka ne.
Haka.
bayarwa da kuma suke karɓa a wajen su.
To muna godiya sosai, Malam Hassan. Shin akwai wata tambaya ko kuma wani tsokaci da za a yi wa manya-manyan baƙinmu?
Wallahi sai dai godiya kuma da fatan alheri ga dukkanin ma'aikatanku, da kuma muna fatan Allah ya sa ku dage kuma ya ƙara ɗaukaka da basira.
To amin ya Allah. Muna godiya, Malam Hassan daga ƙasar Nijar, da fatan 'yan ƙasar Nijar suna cikin ƙoshin lafiya.
To masha Allah, na gode.
Masu kallonmu da sauraronmu, kada dai ku manta kuna tare da sabuwar tashar mu ta New Africa TV Hausa, a inda muke gabatar muku da shirin Gare Ku Matasa, shirinmu na farko wanda muke tattaunawa da manya-manyan ma'aikata na wannan ɓangare domin jin irin abin da wannan tasha ta ƙunso ya zuwa gare ku masu kallo da kuma saurare. Kada dai ku manta za ku iya samun mu a lambobin wayar mu kamar haka: +2491834344688. Zan ƙara maimaitawa: +2491834344688. Sai mun ji daga gare ku. Malam Umar, kamar yadda kai mana bayani akan zuwa ga su wane ne wannan tasha take wato ainihin miƙa saƙonninta, zan so kafin in koma wajen iyaye kuma 'yan uwanmu mata a ƙara bani amsar tambaya ta ta wato ainihin kusa da kusa da kusa da na ƙarshe. Menene aiki na wannan tasha ta New Africa TV Hausa? Sannan kuma su wane ne ma'aikatanta? Ya yanayin su yake?
Tayyib, aikin wannan tasha ta New Africa, wato sabuwar tasha da ke fatar sabanta nahiyar Afirka da al'ummar ta gabaki ɗaya, kama daga Hausawa da duk wata ƙabila. Hausawa suna fatan su mamaye su, su ma su dawo Hausawa har su ci ribar wannan wato sabantawar da za a yi musu.
Na'am.
So ayyukan wannan tasha bai wuce ilmantarwa ba, kamar yadda na faɗa farko, nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma wato a wayar da kai a kowane ɓangare na rayuwa, kama daga harkar noma, a nuna wa manomi yaya zai zamanantar da nomansa har ya samu riba, ya Bunƙasa nomansa, ya zamanto ya ninka riba ninkin ba ninki.
Na'am. har ya samu riba mai yawa, ya kuma bunƙasa noman nasa. Na'am.
A magance masu zaman kashe wando, a nuna musu yanayin kasuwanci da sana'o'i na hannu da ɗan ƙaramin jari, a nuna maka ya za ka sarrafa shi ya koma babban jari har ka jawo waɗansu su zauna ƙarƙashinka.
Wato dai kowane ɓangare wannan tasha tana da ƙoƙarin taɓawa.
Musamman ɓangaren
A cikin sakanni 30 zuwa 20, saboda lokaci yana ɗaga mana hannu.
Haka.
Zan so Malam Umar ya faɗa mana yaya yanayin ma'aikatan wannan tasha yake.
Wato yanayin ma'aikatan wannan tasha waɗansu irin miƙaƙƙu ne, sandararru, banƙararrun sadaukai na ma'aikata ne wannan tasha ta ainihin wato tanada domin su gudanar da wannan tasha, wanda akwai shugaba, akwai mataimakin shugaba, wanda Komai yana nan a tsare.
Wato komai dai yana nan a tsare. To a dunkule, a cure kuma a mulmula ɗan ƙaramin lokaci, a yi sallama da masu sauraro saboda yanayi na lokaci.
To a gurguje, wannan tasha Akwai hanyoyin isar da saƙo kamar WhatsApp, Twitter, duka dai hanyoyin sadarwa na zumunta na zamani Duka akwai su.
Zamani akwai su.
Insha Allahu muna fatan masu kallo za su bibiye mu a cikin wannan wato tasha domin ganin shirye-shiryenta masu ƙayatarwa, don mu haɗu gabaki ɗaya mu bunƙasa nahiyar Afirka. Da wannan nake cewa masu kallo, mu haɗu da su a cikin shirye-shiryenmu. Mun gode.
Na'am. Malama Jamila, ai sallama ga masu kallo da kuma saurare.
To masu kallo, kun dai ji abubuwan da muka tattauna akan tashar mu ta New Africa TV, da fatar cewa za ku neme mu domin shawarwari da don ci gaban wannan tasha tamu, da fatar cewa za ku kasance da mu domin wannan tasha taku ce, ku ne za ku taimaka domin ta samu ɗaukaka, ta samu ci gaba.
To muna godiya, Malama Jamila da kuma Malam Umar. Masu kallonmu da sauraronmu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Gare Ku Matasa. Shiri na farko da ya zo muku daga sabuwar tashar mu ta New Africa TV, wanda ni Abdulaziz Rabiu Zakariya Jikan Liman da kuma 'yar uwa abokiyar aiki
Amina Abbas Abubakar
muka jagoranta. Ku ci gaba da kasancewa tare da tashar mu ta New Africa TV Hausa domin samun shiri masu faɗakarwa, wa'azantarwa, ilimantarwa da ma nishaɗantarwa. Dole nake cewa ku kasance cikin ƙoshin lafiya. Mun bar ku lafiya.